Wa'adin nasu shekara 5 ne. Shekara 5 suka wuce ba a shirya zaɓen ba, kuma jam'iyyoyin siyasa suka taru gaba ɗayansu suka nemi alfarma gwamnati ta ƙara musu wa'adi. Dama doka ta ce ana iya ƙara musu wa'adin wata 6. An yi shi kuma ba a hayo ba a yi zaɓen ba, kuma aka tambaya a ƙara wata 6, kuma mun kai yau inda jam'iyyoyin adawa su 10 suka ma Premier Minister wasiƙa nema a ɗaga zaɓen nan wanda muka tsaye da ranar 8 watan 1 na shekaran gobe. Aka sake doka sabuwa inda muka ce nan gaba gwamnati tana iya ta ɗage zaɓe kuma ta tsawata wa'adin sai ran da aka shirya zaɓe. Kowane wata 6 za a yi haka ha a kai inda aka shirya komi da komi bisan ƙa'idodi yadda jam'iyyoyin siyasa suka buƙata. Za mu yi fichier biométrique, wato za mu yi tsari na zamani wanda da informatique ne za a yi aiki kuma za a yi zaɓe ba kamar yadda aka saba yin shi. Kuma da yardan Allah a cikin shekara 2.5 za mu shirya komi da komi. Kenan za mu yi zaɓe na ƙananan hukumomi bisan tsari sabo na zamani, kuma da shi ne za mu yi amfani a zaɓen shugaban ƙasa da na majalisar dokoki na 2021. Abin da jama'a ya kamata su sani shine lalle ba a nan ga yin aiki yadda ake so, amma ba kamar yadda ake tsammani ne ba. Amma duk da haka mu a matsayinmu na minista wanda ta kula da ƙananan hukumomi, wanda take da iko ta yi aiki da doka domin ta ladabta su kuma ta sa su su yi aiki bisa hanya, za mu ɗauki sandanmu ta iko kuma za mu yi amfani da ita, musamman yanzu da yake muka samu wannan damar. Mutane da aka ba su wa'adi aka ƙara musu shi ba tare da an zaɓe su ba, ya kamata a ƙara sa musu ido fiye da abin da aka saba. Nan take jiya na aika wata wasiƙa inda na ce ma préfet da gouverneur duka su mini rahoto dangane da waɗansu abubuwa wanda mun san an yi ɗan ɓanna, kuma na ba ma magajinan gari kwana 15 na su biya kuɗin duk cimaka da aka sai da rahusa ga talaka. Su ne aka ba su don suna magajinan gari, kuma ake tsammani za su yi wannan aikin fiye da wakilan gwamnati. Amma abin da muka sani shine a wurare da yawa suna sai da wannan cimakar amma ba sa mai da kuɗaɗen yadda ya kamata. To na ba su wa'adin 15, duk wanda bai mai da kuɗin nan ba za mu ɗauki mataki na gurfanar da shi gaban kotu insha Allah.